Sarkin Gobir na Sabon Birni, a'a, kaga mun haɗa kaka. A dama inda ba ka son Fulani, mu ma ba mu son ka. Sarkin.
To fa, kun saurari bayani daga bakin ɗaya daga bakin 'yan bindiga wanda su ne suke ajalin Mai Martaba Sarkin Gobir, kamar yadda ya bayyana a wannan bidiyo da kuke gani. Mai sauraro, ya kamata a ce ka gyara zama ka karkaɗe kunnenka domin jin cikakken wannan rahoto da muka zo muku da shi a wannan tasha tamu mai albarka. Mun zo muku da cikakken labarin Sarkin Gobir da kuma wanda suka kashe shi, suka bayyana rashin son Fulani da yake yi ne ya haddasa hakan. Ga dai cikakken rahoton nan kai tsaye na zo muku a tashar tamu mai albarka. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah, in dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Kamar yadda kuke gani dai, kun saurari wannan bidiyo a cikin wata tasha tamu mai albarka, 'yan bindiga ne suka wallafa shi akan account ɗinsu na TikTok suka saba yin wallafe-wallafe. 'Yan bindigar sun buɗe wani zazzafan account a TikTok wanda suke wallafa cikakkun bidiyoyinsu. Ɗaya daga cikin 'yan bindigar ne ya saki wannan bidiyo wanda yake yin jawabi akan cewa tunda Sarkin Gobir baya buƙatar Fulani kuma baya son su, shi yasa suka kashe shi. Kamar yadda kuka saurara a baya, mun saka muku bidiyon. A yanzu haka dai account ɗin 'yan bindigar yana nan a TikTok wanda suke saka bidiyoyinsu. Wannan abu da abin da mu ce, sai dai mu ce ba ƙaramin tashin hankali ne wannan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindigar dai a yanzu haka dai sun wallafa cewa tabbas saboda Sarkin Gobir baya ƙaunar jama'ar Fulani, hakan ne yasa suka kashe shi. Kamar yadda 'yan bindigar suka wallafa akan account ɗin nasu na TikTok. Wannan lamari dai kullum ƙara ta'azzara yake, yana ƙara girmama. Babban abin takaici ma dai bidiyoyin 'yan bindigar babu wasu manya, duk yara ne ƙananu masu ƙananan shekaru. Kamar yadda ka gani, wannan shi ne wanda ke jawabi dalla-dalla a tattare da shafin TikTok ɗin. Wannan tashin hankali ne ba ƙarami ba, gaskiya ya kamata a ce an tashi tsaye a cikin wannan lamari, domin kuwa lamari ne ba ƙarami ba. Tashin hankali kullum ƙara girmama yake yi a arewacin Najeriya. 'Yan bindigar dai kun ji abin da suka bayyana kamar yadda kuka kalla daga bakin su a wannan bidiyo da muka saka muku. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuma muna yin duba da saƙonnin ku da kusa ba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu ƙaƙƙautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode sosai da sosai da jimirin kasancewa da mu da kuke a wannan tasha tamu mai albarka.